Bismillahi walhamdulillahi wassalatu wassalamu ala rasulillahi wa ala alihi wa ashabihi ajma'in wa ba'd. Yan uwa masu kallon mu da sauraron mu, muna mana gaisuwa irin ta addinin musulunci. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. To har yau ma dai kamar kullum a cikin wannan shiri namu da muka saba gabatarwa na majalisin malamai, wanda ni Muhammad Taha Abu Hanifa nake gabatarwa a yau insha Allah subhanahu wata'ala, majalisin nan na majalisin malamai wanda gidan tibin Zazzau Television ya ɗauki nauyin gabatarwa. A yau muna tare da babban bako, sannan kuma babban malaminmu, shugaban majalisar malamai ta Zaria Local Government, wanda aka fi sani da Sheikh Malam Nura Zubairu Dambo, wanda yake shugaba ne na ainihin makarantar Baba Ahmad Foundation for Islamic and Science Education, wanda insha Allah subhanahu wata'ala ba tare da bata lokaci ba zan so in dan gabatar da abin magana ga ainihin babban malaminmu. Da farko dai na babban malaminmu, barka da zuwa.
Masha Allah, Malam Abu Hanifa, muna maka barka da zuwa. Kuma muna godiya bisa ga irin wannan ƙoƙari da kuke, muna fatan Ubangiji ta Allah ya saka muku da alkhairi.
Allahumma amin. Abu da farko malam, zan dan so in ji cikakken sunanka daga bakinka da kuma tarihinka a taƙaice tun daga lokacin neman ilimi zuwa yanzu insha Allah.
أعوذ بالله السميع العليم من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على رسول الله، أما بعد، السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaikum assalam wa rahmatullah.
Wato cikakken sunana Muhammad Nuruddin.
Na'am.
Sunan mahaifina da ya haife ni Zubairu.
Na'am.
Sunan mahaifinsa Muhammad.
Na'am.
Wato Muhammad Nuruddin Zubairu Muhammad.
Na'am.
Shi kakana shine sarkin malaman Dambo.
Na'am.
Kafin ya rasu, Allah ta'ala ya gafarta masa.
Allahumma amin.
Malami ne babba na zaure. Yana karantar da ilimi, musamman littattafan fiqhun mazhabar Imamu Malik bin Anas.
Allahu akbar.
Da yawa daga cikin littattafai na ƙasa-ƙasa muna yara da a wajensa muka koya.
Alhamdulillah.
Shi kakanmu sarkin malaman Dambo, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin.
So ƙanin mahaifina sunansa Abdullahi.
Na'am.
Wannan yasa lokacin da aka sa ni a makaranta, kasan ɗabi'a ta galibi shekarun baya.
Na'am.
In an kai ka makaranta sai a sanya maka, a sa kai amfani da sunan wan mahaifinka ko ƙanin mahaifinka. Shi yasa sunan da aka sa ni makaranta da shi Muhammad Nuruddini, Muhammad Nura Abdullahi.
Na'am.
Da wanda aka sa aka yi mar rijistan makaranta naziri da mun fara shiga.
Masha Allah.
So haka ne firamare da Muhammad Nuruddin ko Muhammad Nura Abdullahi.
Na'am.
A sakandare na ma a haka da wannan suna. So amma bayan na tasa, waɗansu sun fara sani na, waɗanda suka san sunan mahaifina Zubairu.
Na'am.
To sai ana danganta ni ga mahaifin nawa kai tsaye. Kan haka shi yasa zaka ji wani lokaci sunana waɗanda suka sanna a hidima na harkar makarantu na boko, so Muhammad Nura Abdullahi suka sani da shi.
Masha Allah.
So amma a sa'a ta da'awa ko gwagwarmayar neman ilimin addini da karantar da shi, wannan kuma waɗanda suka sanni sun fi sani na da wato Nura Zubairu Dambo, shi mahaifin nawa kenan.
Alhamdulillah. Na'am.
Ƙwarai da gaske. So alhamdulillah, kamar da na fara faɗi, mun fara karatu a gidanmu. Tun muna ƙanana na taso, gaskiya ba zan iya tuna lokacin da zan ce gani a ɗakin mahaifiyata ina kwana ba. Tun ina ɗan ƙanƙani mahaifina, wato kakana, ya ɗauke ni ya kai ni ɗakinsa. A ɗakinsa nake kwana tun ba ni da wayo, na buɗe ido ne na ganni a ɗakinsa. So kuma malami ne da aka yi kan tashe ni bayan na fara wayo dab da sallar asubahi, ya sa in riƙa yin karatu. Bayan an yi sallar asubahi, in muka yi sallah still za mu yi karatu. Har lokacin da ya zama hannuna yana iya taɓa
Kunnanka. Na'am.
kunni na.
Na'am.
So Ban manta wannan, ina ƙarami a zaurensa sai ya riƙa sa in ɗaga hannu haka in taɓi kunni. In hannuna bai taɓi kunni na ba, sai a ci gaba da karatu. Ban san me yake nufi ba a lokacin.
Na'am.
So har lokacin da wani lokaci ya sa na taɓa kunni na haka, to shagargari ko ya kai na makaranta.
To.
Dama alhamdulillah malamin Arabiya ne din wanda ake cewa anikallahu na makarantun boko, shine malamin Arabiya na LEA Primary School Dambo.
To. Allahu akbar.
Shi yake karantar da Arabiya a lokacin.
Na'am.
So sai ya tafi da ni makaranta, aka yi min interview, aka ɗauke ni makaranta. Wannan alif ɗari, wato 1998, a 1988.
Kimanin shekara nawa kenan yanzu?
A 1988 zuwa yanzu muna tunkaran kusan shekara 30 ne haka
Shekara 30. Mm.
dan tsakanin. So nan na fara makaranta na primary, tun daga primary 1 har zuwa primary 6.
Na'am. Na'am.
Na ƙare a 1993,
Mm.
wato 1993.
Ka kammala primary school.
Na kammala primary school a nan Dambo.
Na'am.
So sai na tafi Alhuda College. Shi dai kakana wadda nakan yi karatun zaure a wajensa da asubahi, sannan in mun dawo daga makarantar boko da yamma mukan yi karatun allo, mukan yi karatun littattafai duk a zaurensa, tunda malami ne a wurare ana zuwa wajensa karatu daga ƙauyaku, daga nan cikin gari, da akan je zaurensa koyan ilimi.
Mm. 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 Na'am. Na'am. Na'am.
Su da haka a nan gabansa nake zama, nema nake koyan karatu tun ina ƙarami tare da waɗansu yayyinmu da wasu dattawa, wasu sa'o'in iyayenmu ne ma suna zuwa makarantarsa suna koyan karatu a zaurensa.
Masha Allah. Masha Allah.
So bayan na ƙare firamare sai ya ɗauke ni ya haɗa ni da wani malami na, yana nan yanzu shine limamin Dambo, Malam Nasiru.
Na'am. Mm.
Shi yasa ya kai ni Alhuda College.
Na'am.
Aka yi man interview, na shiga JS1 wannan a 1993.
Mm.
A 93 kaga shekarar da na ƙare firamare ɗin kenan.
Mm. Shekarar ka samu admission na secondary school.
So na yi JS1, JS2, JS3 a Alhuda College, wato daga 1993 zuwa 1996.
Mm. Mm.
So a lokacin sai ya zama tasirin karatun da na taso da shi a gida, na karatun allo, karatun littattafai da muka dinga yi a gida, wanda ya sa ko lokacin da na je secondary school, na je na Alhuda College, sai zama na fi sha'awar da abin da ya shafi karatun addini.
Mm. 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 Mm.
Wato malamin arabiyan mu a lokacin ina da matuƙar kulawa da abin da ya shafi harkar Arabiya.
Mm. Saboda ka taso tun a gida da wannan foundation.
Tun a gida da wannan, ina da wannan orientation din na abin da ya shafi karatun addini.
Na'am.
Wanda ya sa lokacin da na gama na yi ƙare JS3, sai na nuna ni ina buƙatan in koma Arabic school.
Na'am.
Lokacin akwai wasu abokanmu wanda suke provincial school cikin gari, magajin gari a nan take, nan za a je a yi aji ɗaya, sai a dawo nan ƙofan doka kuma a yi aji biyu, a yi aji uku.
Mm. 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 Na'am.
Bayan ta taso daga ƙofar gidan sarki kenan.
Na'am.
So a wannan lokaci ba na ƙare JS3 a Alhuda College a 1996, so sai na nemi a saka na a probation.
Mm. Mm.
Sai na yawa mahaifina magana kai tsaye.
Na'am.
A lokacin mahaifina ya shigo cikin hidiman karatuna, ya ɗauke ni da kansa ya kai ni provincial school,
Mm.
ya mar rijista na fara.
Mm.
So alhamdulillahi ina na yi aji ɗaya, sai wani malamin mu, Malam Ibrahim, Allah ya gafarta masa, ya rasu.
Mm. Allahumma amin.
A lokacin shi yake cewa ya kamata in je Haya Islamic, wato Kulliyatu Sheikh Abubakar Mahmud Gumi da ke Tudun Wada.
Na'am.
Ya nuna Kamar yana ganin a irin kyautata zato da yake man da irin nuna sha'awata da nake yi kan abin da ya shafi karatun da kuma yadda nake nuna fahimta ta akan abin da ya shafi harkar karatun, ya kamata in je secondary ne na Arabic school.
Mm. Na'am. Na'am.
So a wannan lokaci shi ya yi jagoranci ya sanar da iyayena cewa ya kamata, tunda probation school mataki ne na primary, kuma ni dama na riga na yi primary, balma har na fara secondary, na yi JS1 zuwa 3 a Alhuda College, to ina ganin ya kamata in tafi haya Islam.
Mm. Mm. Na'am. Mm. Na'am.
Wanda ya sa na je aka saka na a Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College a 1997 na shiga.
Mm. Na'am.
Alhamdulillah, muka yi ta karatu a Abubakar Gumi College har zuwa 2003.
Mm. Mm.
A wannan shekara muka ƙare.
Mm.
A waɗannan daga 1997 ɗin nan zuwa 2003, to a lokacin na fara ido na ya ɗan fara buɗewa da in shigo in baro zauren da ke gidanmu in fara zuwa zaurukan wasu gidajen kuma ina ɗaukan ilimi.
Mm. Mm. Kana ɗaukar ilimi. Na'am.
So a wannan lokacin daga shiga na haya Islam kenan, sai na fara zuwa wajen malamai a cikin garinmu na Dambo.
Na'am. Mm.
Akwai Malam Idris, wanda shine ɗan babban limaminmu na Juma'a, Allah ya gafarta masa, yanzu barista ne, lauya ne, cikakken lauya.
Mm.
Sai na fara zuwa wajen shi karatu.
Mm.
Wancan Malam Nasir wadda shi kai na Alhuda Hudda, shi ma ina zuwa zaurensa karatu.
Masha Allah.
Waɗanda daman kuma duk ɗaliban gidanmu ne, duk sun yi karatu a gaban kakana, sun zama malamai, su ma suka buɗe nasu zaure suna karantarwa.
Mm. Mm. Mm.
Da ni da wani aboki na Malam Khalid, Allah ya gafarta masa, sai zamto muna zuwa wajen Malam Idris karatu.
Allahumma amin.
To ina nan sai na fara fita cikin garin Dambo. Wannan in na dawo haya Islam kenan, Abubakar Gumi.
Kana tafiya ɗaukar karatun zaure.
Sai ina tafiya Dakace. Akwai malamin Malam Shu'aibu, yana nan da ransa, da Malam Mas'ud limamin Dakace ɗin, sai ina zuwa wajen su karatu.
Mm. Na'am.
Ina nan sai na fara sha'awan karatun yaren Larabci haka a mataki mai zurfi, banda wanda ake mana a makaranta.
Na'am.
So akwai yayyinmu waɗanda su sun yi, wasu sun yi jama'atu sun ƙare, kamar malami na Malam Ayyo Bizara.
Mm. Na'am. Mm.
So sai na fara tashi a keke ina zuwa Bizara.
Mm.
In na dawo haya Islam sai in je Bizara a wasu ranaku, a wasu ranaku kuma in je Dakaci, ina yin karatun lugha.
Mm. Mm.
To ana nan tunda ina dai shigowa nan ina haya Islam, sai na fara fahimtar cewa ya kamata in riƙa zuwa
Mutane.
zaurakun cikin gari na.
Na'am.
Wannan na yankinmu ne na Dambo.
Na'am.
So sai na fara zuwa zaure, Allah ya gafarta Malam Adamu Bafilla ce nan kofan doka, sai muna zuwa zaurarsa.
Mm. Mm. Mm.
Muna nan bayan Allah ya masa rasuwa, sai na fara zuwa zauren Malam Ahmad.
Mm.
Malam Ahmad cikin ɗalibansa ne, cikin ɗaliban Malam Adamu Agwai.
Na'am.
So akwai malamin Malam Shu'aibu Adamu, limamin ɗan magaji.
Mm.
Sai in aka yi break a makaranta, shi ma ina zuwa wajensa karatu.
Mm.
Da zaran aka yi break nakan je har ofis sai ya man karatu.
Mm.
Akwai malamin da ba zan manta da shi ba wadai da gaske. Ana cewa Malam Ɗan Masani.
Na'am.
Babu shakka na ƙaru da wannan malami sosai da sosai a rayuwan karatu na a haya Islam.
Eh.
Dan ya riƙa bani lokaci bayan an tashi makaranta da kuma ana cikin makaranta, ko dai lokacin da ba mu da malami a aji, ko kuma lokacin da wato tsakanin break.
Nice. Mm. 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 Mm.
So muka je mu yi karatu a wajensa.
To in na fahimta, Allah shi gafarta, a mataki kamar na bayan kammala firamare, a bayan ka zo ka kammala Haya Islam ta Sheikh Abubakar Mahmud Gumi College.
To wannan ina faɗa maka kafin in kammala.
To wannan duk kana cikin su ne.
Ban ma riga na ina cikin yi ne, ina haɗawa, ina karatun haya Islam still kuma ina wancan karatun zaure ɗin.
Kuma kana wancan karatun zaure.
Ina zuwa wajen Malam Ahmad Kanikawa a Babban Dodo da wasu malamai da dama cikin gari wadda Allah ta'ala ya buɗe idanuwa na, haka nake zuwa zauren su.
Mm. Na'am.
Akwai Malam Habibu wadda malaminmu ne a haya Islam ɗin.
Mm.
So amma kuma yana da zaure, sai ina bin shi zaure shi muna yin karatu duk wannan lokacin ina cikin haya Islam.
Masha Allah.
So ina nan Allah ta'ala ya sa na kammala haya Islam a 2003.
To.
So alhamdulillahi sai na nemi admission a ABU.
Mm.
A lokacin sai aka faɗa min cewa ai gashi akwai Jama'atu Nasril Islam, tana da diploma da ta yi affiliation da Institute of Education na ABU a nan ƙofar fada.
Na
Suna diploma akan Arabic and Islamic Studies. Shekara 2 ake diploma a ƙare. Kuma sun yi affiliation da ABU. So sai na je na nemi admission a nan wurin, na fasa wancan yunkuri na shiga ABU kai tsaye. Na je na yi diploma na shekara 2 kan Arabic and Islamic Studies Education. So muka ƙare, na shiga wato wannan makaranta na diploma 2004 na shiga. Muka ƙare 2006. So a 2006 muna ƙarewa, a lokacin sai na tafi Gombe. Bayan mun ƙare diploma, sai na tafi Gombe da manufan haddan Alƙur'ani mai girma.
Kuma.
Alhamdulillahi, Allah ya sa da muka je Gombe muka cimma su Malam Bello Doma, hafizahullah, Da su Malam Muktar Yalanguruza, lokacin yana zaune a wani anguwa Yalanguruza.
Allahumma amin.
Su muka fara haddan Alkur'ani mai girma. To Allah ta'ala ya taimake mu a tsawon zaman da muka yi na shekara ɗaya da ɗan wani abu, muka haddace Alkur'ani mai girma.
Gaba ɗayansa.
Gaba ɗaya Allah ta'ala ya taimaka muka yi haddan Alkur'ani.
Allahu akbar.
So na dawo nan Zaria. Wannan sanadiyan wani ɗan uwanmu Malam Ibrahim Abdulrashid. Sanadiyarsa muka tafi wannan Gombe ɗin da manufan wannan haddan Alkur'ani, kuma Allah ta'ala ya taimake mu haƙa ta cimma ruwa, muka samu haddan Alkur'ani mai girma.
Masha Allah.
So na dawo 2007, da ɗan wasu watanni haka an shiga 2007, sai na tafi Kano. Na je Rijiyar Lemu. Akwai wani malami ana cewa Malam na Gangare, Allah ya gafarta masa, ya rasu.
Na'am, Allahumma amin.
Akwai kawuna, shi ma ya rasu, muna ce masa Baban Musa, gidansa na zauna. A nan na fara koyan karatun Muwaɗɗa a tsari na zaure da wasu littattafai na zaure da dama. A nan ne na fara yin karatun askari a Kano, a nan makarantar Malam na Gangare.
Allahu akbar.
A Rijiyar Lemu akwai wata gada, akan ce gadan Karo ko gadan malamai, duk akan faɗa mata waɗannan sunayen.
Wajen masallacin Kandahar ke.
Yawa, saboda wani lokaci, wato a wancan lokaci, akwai karuwai da yawa wurin, sai kuma malamai irin masu wa'azin turmi ɗin nan, sai su kuma duk mako sai sun zo sun wa'azi a wajen. Da haka shi yasa su ce na gadan malamai, su kuma su ce na Na karuwai.
karuwai.
So a nan ƙasa Malam na Gangare yake, a nan muka yi karatu a hannunsa na kusan shekara ɗaya da wani abu. Sannan sai na dawo nan Zaria, sai na nema admission a ABU direct entry. Sai na je Faculty of Education da manufan karatun digiri. Alhamdulillahi, na fara digiri a shekara ta 2008, 2008, shekara ta 2008. So na samu admission kan Arabic Education.
Masha Allah.
BA8 ake ce ma course ɗin. Arabic Education. So a nan Faculty of Education muka fara, muka ƙare 2011, wato shekara ta 2011. Muka ƙare ainihin karatun digiri.
Masha Allah.
So ban tsaya wata wata ba, zuwa 2000, wato shekara ta 2012, sai na tafi Sokoto. Alhamdulillah, na samu admission a Sokoto da manufan yin masters. To na fara masters, Allah ya nufa na ƙare shekara ta 2017. An ta samun wato strike, irin yajin aiki na ɗaya yadda dai aka saba a Najeriya.
Irin dai na namu
Wannan ya sa karatun har ya kai mu shekara ta 2018, a shekara ta 2017. A shekara ta 2018 sai Allah ya sa na samu admission na PhD.
Kuma.
A nan dai Udus, wato Usman bin Fodi University, Usman Dan Fodio University.
Wanda aka san Dan Fodio University.
Eh, Dan Fodio University.
So alhamdulillah na samu admission na PhD a nan ɗan Fodiyo, wanda yake har yanzu akan wannan muke. Muna fatan in Allah ta'ala ya taimake mu kammala bayan 'yan waɗannan abubuwa ɗin.
To Allah maɗaukaki sarki sa.
So wannan shine a taƙaice abin da ya shafi Yawa karatu ƙwarai.
Gwagwarmayar neman ilimi. To ina fahimta malam, cikin ikon Allah ya haɗa mun, ya jefi tsuntsu ɗaya da dutse biyu. Ya haɗa mun da gwagwarmayar shi ta neman karatu, musamman na zaure, da kuma abin da ya shafi matakai na ainihin makarantu wanda aka fi sani da na certificate. So alhamdulillah malam, daga matakin neman ilimi na addinin musulunci zuwa na boko gaba ɗaya, shin wace gwagwarmaya ce ko wani ƙalubale da ka taɓa fuskanta guda ɗaya wanda ba za ka iya manta da shi ba a abin da ya shafi neman ilimi a taƙaice? Na ƙalubale ka taɓa fuskanta da ba za ka iya manta da shi ba.
To a ƙalubalen suna da yawa, amma kaɗan daga ciki, wato ba zan manta da lokacin ina aji 6 a Abubakar Gumi College. Za a yi jarabawa a lokacin, za mu yi jarabawan lissafi shagargari. Ba'an muna kwana a makaranta in lokacin jarabawa yayi. So na shiga cikin Zariya gidan kakannina, na je na uni can ina karatu. Na ɗauko keke na zo daidai ƙofar doka. Na yi karatu mai yawa a lokacin jarabawa za mu yi na lissafi. So bacci sai ya kwashe na ƙofar doka, daidai ƙofar doka ina tuƙa keke.
To fa.
Domin na ɗauki 'yan kwanaki a wannan tsakanin bana bacci saboda tunkaran abin da ya shafi harkar jarabawa.
Na'am.
So na je na faɗa ma wata mota ta ingije ni.
Inna lillahi.
Ga kuma jarabawa, ga karatu an yi, kuma ga jarabawa za a fara gobe ƙarfe 8. Ni kuma mota ta ture ni wajen ƙarfe 9n dare.
Inna lillahi. Inna lillahi wa inna ilaihi raji'un.
Hankali na yi mummunan tashi a wannan lokaci. Duk jikina duk rauni ne a lokacin.
Subhanallah.
Kuma ni da kaina na faɗa motan, ina tuka keke ne bacci ya kwashe ni. Wannan ba zan manta da shi ba.
To a
A zamana na Kano, wani abu da nake iya tunawa,
eh.
na je Tudun Murtala a lokacin na samun labarin Sheikh Abdullah Pakistan. So sai na tafi can musamman a ƙafa daga Rijiyar Lemu zuwa can a ƙafa, ba ni da kuɗin mota lokacin nan.
Na'am. Don ka gan shi. Rijiyar Lemu.
Shi kawuna wadda nike wajensa ba mazauni ba ne, tafiye-tafiye yake yi. To ni kuma daman dai na je dai in samu inda zan ɗan yi squatting ne kawai dai a yi karatu. So na tafi, ga tafiya ga yunwa ta isa ni.
To.
Na samu wani dattijo mai siyar da kayayyaki, yana siyar da 'yan gwanjuna haka. Rigana da take wuyata, na cire rigar na ba dattijon nan ya siya, na taho da singileti a jikina, 'yar bes kawai ke jikina.
Inna lillahi wa inna ilaihi.
Wallahi ba zan manta wannan ba.
Gaskiya ne.
Da dan samu wani abu da zan ɗan iya, wannan ba zan manta shi ƙwarai da gaske.
Sa a cikin ka. To ina fahimta wannan kaɗan daga cikin ƙalubalen da ba za ka iya manta da su ba. To Allah shi gafarta malam, a yanzu a gashi har an yi karatu, har an kammala karatu na wasu matakai. So a yanzu haka gashi kana matsayin director na ainihin ita wannan makaranta. So shin ya aka yi ka zama daraktan wannan makaranta? Shin tun kana cikin karatu ne ko kuma sai bayan ka kammala wannan matakan a taƙaice?
To alhamdulillah, kamar yadda ka sani, ɗabi'an ɗan adam in har ka yi karatu kuma za ka so ka karantar. So na fara karantarwa farko a Abubakar Gumi College, makarantar dai da na yi. So daga bisani na zo na karantar a Amir Shehu Idris, makarantar mai martaba sarki, Allah ya gafarta masa.
Allahumma amin.
So bayan na ƙare na karantar a nan, na je Dogon Koli. Shi principal ɗinmu na Abubakar Gumi College, Dr. Muhammad Aliyu, wanda yana cikin malamai na gaba-gaba, wadda ne karatu a hannunsu lokacin da nake makaranta da kuma karatu irin na ni da shi. So shi ya ce man lallai yana so in zo in karantar a Dogon Koli. So na zo Dogon Koli na fara karantarwa, a ƙarshe aka bani shugaban makaranta.
Mm.
To.
Experience da na samu a can wanda ya sa lokacin da Allah ta'ala ya haɗa ni da Hajiya Madiya Baba Ahmad, Allah ya gafarta mata ya mata rahama.
Allahumma amin. Allahumma amin.
So ya zanto tana da tunanin kafa makaranta, ta sha kafa makaranta a sami akasi, ta sha ta kafa makaranta a sami akasi.
Matsala.
So a lokacin akwai wasu ajujuwa a nan makarantar da aka buɗe ana karatun sakandare. So amma a lokacin muka haɗu da ita Hajiya Mahdiya Baba Ahmad, alhamdulillah ta nemi cewa to ya kamata mu buɗe makaranta ni da ita.
Na'am.
Take ce man ka zo mu buɗe makaranta ni da ƙarfi, kai da ƙarfi ne da dabara. To haka muka zo muka fara wannan makaranta, alhamdulillah kuma abin suka yi ta ci gaba har makaranta ta haɓaka ta kai haka.
Na'am.
So wannan shine dai tarihin wannan makaranta a taƙaice dai da kuma na zama darakta a cikinta.
Na fahimta Allah shiga barta malam, yanzu ita wannan makaranta ce mai zaman kanta wadda kake jagoranta ta, kuma har Allah madaukakin sarki ya bunƙasa ta da wannan bangarori tun daga makarantun kwana nawa zuwa jika ka dawo.
Eh, ƙwarai da gaske.
So a fagen kamar abin da ya shafi gwamnati, shin Allah shiga barta ka taɓa aiki da gwamnati ne tun daga matakin jiha ko federal?
To a gurguje na yi aiki da NBAIS farko.
Na'am.
Na sami aiki da NBAIS, bayan nan alhamdulillah sai na samu kuma aiki da Kaduna State University. So yanzu haka ni malami ne na Kaduna State University, wato lecturer ne a Faculty of Education, a Department Art and Social Science a nan Kaduna State University.
A yanzu haka.
Ai a yanzu haka ƙwarai da gaske.
To Allah shiga barta, abu na kusa da na ƙarshe, a wani kira za ka yi wa 'yan uwa malamai abokan da'awa irin ka, musamman abin da ya fi kamata a karkatar da akala gurin jan hankalin al'umma musamman a irin wannan ƙasa tamu ta Najeriya?
Haka. Wato kafin na akwai wata dama da na samu a cikin wannan hidima na ilimi wadda ya kamata a ce na ambata shi.
Na'am.
A shekara ta 1426 Hijiriya na samu dama na je Saudi Arabia, na yi wani course a kan abin da ya shafi al'amarin da'awa da sauran karatuka na addinin musulunci.
Na'am. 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 Na'am.
Na ɗan tsawon watanni aka ba mu shahada da komai muna riƙe da ita.
Allahu akbar.
So kiran da zan yi ga 'yan uwana ɗaliban ilimi shine ba ikhlasi, sannan wato yin abu don Allah, sa'annan kuma dagewa da zagewa. Mutum ya yi iya bakin ƙoƙarinsa wajen ganin cewa duk abin da ya sa a gaba ka yi da gaske, ka tsarkake niyyanka, ka yi don Allah. Sa'annan kuma ka yi bakin ƙoƙari, ba a son kasala a hidindimu na rayuwa. Kuma mu haɗa kanmu gabaki ɗaya mu ɗauka cewa muna wakiltan Allah ne a ban ƙasa, da haka ba za mu yi sakaci da amanar da Allah Maɗaukakin Sarki ya ɗora mana ba mu a matsayinmu na ɗaliban ilimi.
Masha Allah. To Allah shiga gafarta malam, abu na kusa da ƙarshe dai, kamar a yanzu kana da iyali, ma'ana kuma lokacin da kake karatun nan duk da iyali ko sai bayan ka kammala karatu ne ka yi su?
Ƙwarai da gaske. A gaskiya ban yi aure ba har sai da na ƙare diploma.
Na'am.
Na ƙare diploma 2006 kamar yadda na ambata. So tsakankanin 2007 bayan ma na samu admission kenan na digiri. A wato dab da zan tafi Kano kenan. So a lokacin kafin in fara digiri, a lokacin na yi aure. Na yi auren farko, daga bisani na yi aure na biyu, daga bisani na yi aure na uku. Da haka yanzu ina da mata uku ƙwarai da gaske.
Allahu akbar. To Allah shiga gafarta malam, 'ya'ya kamar sun kai guda nawa?
So ina da mata uku da 'ya'ya tara. Alhamdulillah, guda takwas maza, ɗayar kuma mace.
Daga cikin waɗannan 'ya'ya akwai wanda kake ganin ya kamo hanya ta zama irin babansa haka ko fatan ya fi baban ma?
To gaskiya duk waɗanda suka tasa dai cikinsu alhamdulillah suna da sha'awa na wannan hidima da muke a kanta.
Masha Allah.
Domin akwai guda biyu cikinsu waɗanda sun haddace Alƙur'ani alhamdulillah.
Allahu akbar. To Allah madaukakin sarki sai.
Ƙwarai da gaske.
Kamar ba a fuskantar matsala daga mata fannin abin da ya shafi da'awa, musamman matan malamai su ce kamar da'awa ta ɗauke musu lokacin su?
To da yake su ma duka matan da wajen gwagwarmayar da'awa aka haɗu da su. Ko dai ya zama dama an haɗu ne wajen karantar da Islamiyya ko wajen harkar da'awa ɗin da haka a kanta suka same ka.
Alhamdulillah. Masha Allah.
So alhamdulillah gaskiya wajen haɗin kai wajen game da ma iyali ba abin da za mu ce sai Allah ya saka musu da alkhairi.
Malam, cikin rabin minti na ga maktabar ka cike da littattafai. Wannan littattafan lokaci guda ɗaya ka siye su malam ko kuma haka ne suka zo hankali?
A'a, ai ba zai yiwu a ce lokaci ɗaya ba. A hankali a hankali, gwargwadon bincike, gwargwadon Dama gwargwadon son karatun da son kuma a nemi kayan aikin karatun, a haka suka yi ta taruwa a ofis, a gida, a duk inda muke, a mota, a ko ina za a ga littattafai.
To ‘yan uwa masu kallo da saurare, kamar da kuka sani dai muna tattauna ne a majalisun malamai musamman na nan cikin garin Zazzau, a inda muke tare da babban malamin mu a Sheikh Malam Nura Zubairu Dambo, wanda in Allah madaukakin sarki yayi za mu ci gaba da kawo malam ziyara, kuma insha Allah muna fatan malam ya ci gaba da ba mu haɗin kai domin tattaunawa game da abin da zai ciyar da addini gaba. Abu na ƙarshe malam shine wani fata za ka yi ga wannan gidan talabijin, ga ainihin ma'aikatansa da sauransu?
Wala wannan gidan talabijin kan mun abin ya burge mu ƙwarai da gaske. Allah ta'ala ya saka muku da alkhairi. Kuma muna fatan Ubangiji Maɗaukakin Sarki ya bunƙasa wannan tasha. Allah ta'ala ya ɗaukaka ta.
Allahumma
Dukkan damuwa Ubangiji ta'ala ya yi mata.
Allahumma
Dukkan abubuwa da za su zanto dalili na haɓakanta da ci gabanta, Ubangiji ta'ala ya hore mata.
Allahumma
Kuma muna kira ga al'umman mu mawadata da sauransu, ire-iren wannan hidimar mutum ya shigo ciki ya zuba jalinsa a kai, sadaka ce jariya, domin za a taskace ilmummuka na malamai kuma za a yaɗa su, a adana su. Wannan mutum zai ta samun lada har lokacin da waɗannan karatuttukan za su bishe, wadda kuma ba a fatan bishewar su in ba ran gobe alkiyama ba, sai in har an tashi alkiyama.
to Allah
To haka muna kira ga mawadatan mu su sa hannu cikin wannan hidima, ko kuma Allah ya saka muku da alheri. Ita tashan Ubangiji Madaukakin Sarki ya haɓaka ta. Assalamu alaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Allahumma wa alaikum salam. Yan uwa masu kalle da saurare, a nan muka kawo ƙarshe a cikin wannan shiri namu wanda yau muka tattauna da ɗaya daga cikin manya-manyan malamanmu a Sheikh Malam Nura Zubairu Dambo. Kar dai a manta a yi subscribing, a yi liking, sannan a danna alamar ƙaraurawa domin samun sauran karatukan da za a ci gaba da ɗorawa domin amfanar da al'ummar musulmi. Aqulu qawli hadha fa subhanaka allahumma bihamdika nashhadu an la ilaha illa anta nastaghfiruka wa natubu ilayka. Wassalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.